Malam Yusuf, mu kalli wannan lamari da ya faru na kisan kusan a iya cewa babban na hannun daman shi wannan ɗan ta'adda Bello Turji, kuma ana ganin ƙanin shi ne wannan Yalo. Ya kake ganin wannan kisan na Yalo da aka samu nasarar kashe shi a jihar Zamfara? Shin hakan na da alaƙa da cewar yanzu kamar matsalar tsaro ta kusa ta zo ƙarshe kenan a tarayyar Najeriya, la'akari da shi wannan Bello Turji kusan shi ne wanda aka fi kallo da ke takurawa arewacin ƙasar a ɓangaren tsaro?
To, da farko dai ya kamata mu fuskanci umul haba'isun ƙarin dalilan da suka janyo lamarin tsaro ya ta'azzara a yankin arewa maso yamma, musamman jihohin Sokoto, Zamfara, Katsina da wani ɓangare na jihar Kaduna, kuma ya tafi har ita kanta jihar Neja da Kebbi. Wato waɗannan abu akwai sakaci na su gwamnonin, waɗanda ainihi kamata a ce sun tsaya tsakanin da Allah yadda suke samun waɗannan maƙudan biliyoyin nairori da kuma alkawarin da suka wa mutane a wurin kamfe na za su tabbatar da cewar sun shawo kan matsalar tsaro, a ce sun yi kuma sun yi amfani da wannan dama sun yaƙi matsalar tsaro nan. Shi Bello Turjin ya zama wani kadangaren bakin tulu ga jami'an tsaro, domin kasancewar yana a wani wurin da yake kewaye da mafi yawan mutane talaka waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba, kuma duk operation da ake wani lokaci yana gudawa ya je ya tsere ko ya ɓuya a ɗaya daga cikin manyan wuraren. Sannan kuma yana da informants fiye da 100 waɗanda a koyaushe a tsakanin Shinkafi, Sabon Birni, Isa da kuma Zurmi suna ba shi labarin abubuwan da ke faruwa. Kashe ɗan Bukolo Yalo da aka yi a cikin wannan kwanakin, musamman a yau ɗin nan da ake ba da labari da safiyar yau, wani abun farin ciki ne, domin ɗan Bukolon nan ya sha tu'azzara mutane daga Mayanci har abin da ya kawo Gusau, daga Gusau har abin da ya kawo Magazu, ya kawo Kuceri, ya kawo Sheme, har abin da ya kai Funtuwa. Sannan kuma yana da hannu a hare-haren da aka yi a Safana da wajen Yankara, Kankara da kuma can wajajen Zurmi. Sannan mutum ne wanda ke ansa kuɗin fansa da tsada. Sannan yakan karɓi fansa daga 'yan ta'adda idan sun yi garkuwa da wani, yakan biya su, shi kuma ya yi ma'ana yana sana'a da wannan. Sannan shi ne babban na hannun daman Bello Turji da ke bashi kusan kashi 30% na yara da makamai. Sannan kuma shi ne ɗaya daga cikin 'yan ta'addan da suka yi ta ɓuya, ana wasan ɓuya tsakaninsu da 'yan sa kai. 'Yan sa kai sun yi ƙoƙari tare da haɗin gwiwar sojoji. Kaga wannan ya sha bamban da irin harin da aka kan Bello Turji a makon jiya, aka ta yi ba tare da haɗin kai na sojoji da jami'an 'yan sanda ba, aka ta yi kawai da 'yan sa kai da jami'an SS. Harkar yaƙi da ta'addanci harka ce mai ɗauke da cakwakiya, harka ce mai matsala da yawa. Domin me? A cikin jami'an tsaro, a cikin sojojin, a cikin SS din, a cikin police din, a kusan ko'ina ana zargin ana da waɗanda ke labarta ma 'yan ta'adda. Sannan kuma ma'ana akan samu bara gurbi, amma su kansu jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su in aka duba.
Ana nufin a cikin
Kwanan nan ma shi ƙaramin minista na tsaro, muka ji Bello Matawalle ya ba da umarni ga sojoji cewar duk suka ga inda ya dace su kai hari, duk inda ya kamata su ceto jama'a, kada su jira wani command daga Abuja, kada su jira wani command daga kowa, su je su yi. Wannan mummunan abin na ta'addanci, Malam Aliyu, abu ne wanda ake ganin akwai sakaci da tarayyar da jiha da su kansu al'umma, waɗanda ya kamata su ba jami'an tsaro isasshen goyon baya na duk wanda ya zo wanda abba ko kuma duk wanda suka ga yana samun kuɗaɗe ba ta hanyar ta dace ba, su kai ƙara ko kuma su kai rahoto ga jami'an tsaro ko kuma su ɗauki mataki. To mutane suna jin tsoro yanzu. Yanzu misali kaga Bello Turji, akalla a kasara ba cikin abin da bai fi wata 3, Bello Turji ya kashe fiye da mutane 400. Shi ma wannan Yalo ɗan Bukolo ɗin nan ya fi kowa, shi abin da ma ake kira na sarkin yanka, domin shi wani lokaci ba ko halbi yake ba, sare kan mutum yake.
Maganan ka da kaɗan yi a baya kana cewa kusan jami'an tsaron wannan ne lokaci na farko a baya-baya wani hari da suka kai.
Shine kusan lokaci na farko da aka ba su dama. Shin kana nufin da ba a ba su damar da suke kai ko kuma suke fuskantar 'yan ta'addan ko yaya?
Da a ka'idar da ake bi, ka san ita doka ta tsaro. Yanzu duk yadda kake ganin ɗan sanda, kana ganin kana kusa da shi, ko a banki yake yana aiki ko kuma a kusa da wani wuri, duk yadda aka kawo hari, in ba ainihin target ɗin da yake tsaro ba ne, ba zai je ya kare ba, ba kuma zai harbi ba. Domin matsawar ya harbi, wannan harsashin yana iya sa a kulle shi a gadron. Haka soja, kamin su ta operation ko kamin a tura su wurin aiki, akan kida yawan albursan da ake basu. Muddin suka dawo ba tare da wani aiki na umarni ba, to za a hukunta su idan an gaɓi wannan sakacin da aka yi
Kana nufin wannan ita ce matsalar da ta assasa kenan ƙaruwar ta'addanci kenan.
a baya. A baya abin da ya asasa matsalar ta'addanci lamarin rashin adalci ne da talauci da kuma sakaci na shugabanci ga waɗanda ya kamata tun farko a yi. Ai in ka duba a shekara ta 2021 har zuwa 2023 har zuwa 2024 har 2027, sorry, 2007, matsalar tsaro ba ta yi kamari a arewa maso yamma kamar yadda take ta Boko Haram a gabashin.
Yanzu me ya sanya ta yi ƙamarin?
Kamarin shine tun farko wannan abin ya fara tsakanin faɗan makiyaya da manoma. Abu ya zo kuma su kansu Fulani a karkara ana yi musu ɗaukin ɗaiɗai, ana yi musu rashin adalci a dabbobinsu, ana yi musu hukunci ba dai. Wannan abin ya ƙara ta'azzara. Su Fulanin maimakon su farwa ainihin waɗanda suka yi, sai suka dawo ga kai hare-hare da kisan mutane da ƙona garuruwa da shiga gidaje a yi fasadi da iyalin mutane, a yi kisan ganganci, har suka dawo kan yin garkuwa da jama'a. Wannan sana'ar ta garkuwa da jama'a da suka ga daɗinta, sai suka ma bar yin faɗa da manoma ko wani abu ko noma ko kiwo, sai suka koma a kan tare hanya a yi garkuwa da mutum, tunda akwai sadda za a yi garkuwa da mutum a samu miliyan 5, miliyan 50, wani lokaci har miliyan 100. In ka tuna abin da ya faru a kan jirgin ƙasan da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna, an kashe kusan naira biliyan 1 da wani abu biyan kuɗin fansa. Haka a yankunan tsakanin mararrabar Kankara zuwa Gusau, zuwa abin da ya kai Tsafe, sorry, ya kai Talatan Mafara, ko daga Talatan Mafara zuwa abin da ya kai Tureta, ko daga nan zuwa Marnona abin da ya kai Gundumi ya shiga Isa, ko daga Marnona abin da ya tashi ya tafi Goronyo ya je har cikin Gatawa ya shiga Sabon Birni. An kashe kuɗaɗe na karɓar fansa fiye da naira biliyan 50 a kan ayyukan ta'addanci. Kuma waɗannan kuɗaɗen ba in an so za a je a so bindigogi, za a je a yi masha'a. Akwai kuma waɗanda ake ganin suna kariya.
To mutane kana ganin an ba su ba da wannan kuɗin fansan ba, tunda ana ganin cewar kamar akwai gazawa na kuɓutar da rayuwarsu daga inda yake daga wajen 'yan bindiga, ba ya zama dole ne ba su da wani zaɓi wanda ya wuce su ba da wannan kuɗin fansan ba?
Malam Aliyu, an san da wayan biri kaga ana ɗaurin shi a ƙugu.
Ta yaya?
Matsalar idan ɗan uwanka ya kama, duk wanda ka ji ya ce igiya na tsada, mahaifiyarsa bata faɗa rijiya ba.
Wato kana ganin dole dai mutum su ba da wannan kuɗin.
Ai maganan cewa wai haka tsaya tunanin wai kuɗi da za ka samu, wani har sai da gidan shi har komai yana iya yi, dukiyarsa da komai don ya ceto mahaifinsa. Haka shi kuma uba yana iya sai da komai ya ceto ɗansa, bale maganan mata, bale yan uwa, bale sauransu. Wasu an sace musu uwaye, wasu an sace musu ƙanne, wasu an sace musu masu gidaje. To kawai sai a ce a jira. Ai in ka ga hanyar da za ka bullewa ta fita ta duk kowane irin rayuwa. Ma'ana dai abin dawowa ya yi dambu da ya yawa din, sai zaman da duk ake sa mashi bai iya amfani suwa.
Amma
Su sojojin da ake kai ba su da, domin akwai sadda yan ta'adda za su kai hari a ƙauye ɗaya, za su zo da mashin 100, kowane mashin da mutum uku, kowane mutum uku yana riƙe da AK-47 guda, wasu ma da bindiga mai jigida, wasu ma da bindiga halba jirgi. Duk waɗannan abubuwan an gane su. Wato akwai daba-daba a tsakanin Sokoto, Katsina da Zamfara fiye da daba 300 ko 400. Kowace daba akalla tana da 'yan ta'adda ba a kasara ba fiye da 80 ko 60.
To ai ina ga wannan jami'an tsaro ba su san da su ba. Tunda da sun san da su da sun
A'a, duk abin da ake ciki ofishin National Security Advisor san su. Kuma kai in kace ban san da su ba, ya aka yi tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma yanzu ministan tsaro ya tashi tsaye ya yaƙe su?
to in ya san da su, me ya sanya ake harin kuskure ba a kai musu kenan?
A'a, ba magana harin kuskure ba.
Ba su san su ba kenan.
A'a, ai yanzu akwai rundunar da aka kafa Fansan Yamma. Yanzu a cikin abin da bai fi wata 7 da suka gabata zuwa yanzu, a gaskiya an samu sauƙi na ta'addanci da ta'azzara, amma har yanzu jefi jefi ana yi ƙauyuka, har yanzu ana tare wasu hanyoyi, har yanzu ana kai hari, amma irin kai hari ɗin nan wanda ake ada Gaskiya watanni 5 ko 6 da suka wuce, gaskiya yanzu ya sauƙi. Kuma duk da tare hanyar ma da ake tsakanin Funtuwa, abin da ya kai ka Sheme, ya kai ka inda ya fi kowane haɗari, ma'ana daga Yankara zuwa abin da ya kai ka Kuceri, har abin da ya kai ka Tsafe, ko kuma daga Gusau zuwa abin da ya kai ka Kadauri, ya kai ka Mafara, ko kuma harin da ake kai a wajajen Dan Sadau a Maru, ko a wajajen Anka, ko a can wajen Bukuyum, ko a nan wajen Zurmi, a dajin Mun Haye ɗin nan da can Tsafe, da abin da ya haɗa Tsafe da Katsina, ya rage kusan fiye da kashi 60 zuwa 100 na yadda ya ta'azzara. Don akwai wani operation da aka yi a Ruwan Godiya a nan hanyar Sheme, an kashe 'yan ta'adda sun fi 300.
Mu koma kan wannan maganar da kai a baya-bayan nan, wanda ka ce shi Bello Turji a yanzu kusan ya zama ƙadangaren bakin tulu ga jami'an tsaro na Najeriya. Menene kake ganin ya sanya ya zama haka, kuma me kake ganin cewar ya sanya shi a yanzu aka kasa cin mishi?
Wato ɗaya daga cikin waɗannan dalilai shine su jami'an tsaron sau da yawa sukan tashi da niyyar su je su yi aiki a tura su, amma suna kan hanya wani lokaci Bello Turji ya samu labari. Ɗaya daga ciki Ma'ana yana da informants ko a ƙauyuka, yana da informants ko a cikin birni, yana da informants a wurare daban.
To a ina matsalar take?
Yanzu misali akwai wani operation akwai wani operation da aka yi kwana akwai wani operation da aka yi kwana 6 ana yi a watanni 4 da suka wuce.
To ai kaga kenan in za su tafi hari, shi farin hula yana sanin inda za su je operation?
Duk kusan dukiyar da Bello Turji ya mallaka an halaka ta. Duk wuraren mahiyan daba shi an halaka. To amma shi sai buya, sai da jami'an tsaro suka dawo bariki, an dan samu sauƙi na kwanaki 3 a koma ganin bidiyonsa. To kaga akwai waɗanda ke shilanta masa. Sannan akwai wannan shirin da ake na sasantawa na yafiya gare su. Wannan abin yana da cutarwa sosai, domin wanda aka kashe mahaifinsa, wanda a gaban shi aka yi zina da matar shi, aka yi zina da mahaifiyarsa, ba abin da za ka iya convincing ɗinsa cewa ya yadda ya zauna bisa teburin shawara da Bello Turji, babu. Sannan Bello Turji ɗin nan,
Wai wataƙila tunda ana ganin cewar mafita ake nema an sasanta da shi
ai ba mafitar da tafi a halaka shi. Ai muddin ba a halaka Bello Turji ba, muddin ba a kai ƙarshen Bello Turji ba, muddin ba a kai ƙarshen waɗanda ke kariya da ƙara nuna samun garkuwa ga Bello Turji, suna neman yi masa afuwa, to hakika wannan abin ba zai ƙare ba, kuma za a ci gaba da yi, a samu nasara yau gobe a samu. Amma ni ina son kasancewar ciwon jiki ba a lokaci guda yake fita ba. Idan dai kana da ciwon kai ko ciwon ƙafafu ko ciwon ciki, to dole akwai magungunan da za a baka na ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da yamma.
Wataƙila shi ya sanya aka ce ai sulhun da shi.
A maganar yin sulhu da Bello Turji haɗari ne. Maganar yin Saboda akwai waɗanda Bello Turji ya ci amanarsu.
Ta yaya?
Sannan babu yadda za kai sulhu da ɗan ta'adda, ka kawo shi birni, ka bashi kuɗi, ya baka bindigogi, kuma ya koma daji ya zauna. Waɗannan kuɗin da ka bashi zai koma amfani da su. Sannan duk abin da ba a yi aiki da jiya aka yi tunanin yau, aka ga yau ba, ana tunanin abin da gobe za ta yi, to za a samu matsala. Saboda matsalar Bello Turji matsala ce ta fankama, matsala ce ta ya isa, matsala ce ta izza. Yana ganin yana da kayan yaƙi, yana ganin yana da daba. A lokacin da aka kashe tsohon mai gidansa da sauran 'yan ta'adda a watanni 9 da suka wuce ko shekara ɗaya, Bello Turji ya sanyi. To amma kuma wannan koma wajen yin garkuwa da jama'a sai ya samu kuɗaɗen nan. Yanzu misali an yi sulhu a jihar Kaduna, a can wajen Birnin Gwari. Gwamnatin jihar Katsina ta ce za ta yi, har ma ta taru da 'yan ta'adda da sauransu. Amma duk wannan wasan yara ne. Babu sulhun da zai iya amfani, Malam Aliyu, inda na ta'addanci na, muddin ba a hukunta uban abin ba. Kuma duk abin da za ka yi, in baka sare kan maciji ba, ba yadda za a yi a samu nasara. Sannan wannan rayuwar da muke ciki, halakar da take ciki ta ta'addanci da irin kalubalen da yake ciki ta'addanci, ya hana noma, ya hana kiwo, ya hana tafiye-tafiye, ya hana kasuwanci. Yanzu misali mutanen Sabon Birni wajen Gatawa ɗin nan da abin da ya kai ka har Isa da wajen Gebi da garin Bafarawa da sauransu, har yanzu cikin zaman ɗarɗar suke. Wasu su ma sun tare sun dawo Shinkafi, wasu sun dawo Isa. A Gatawa ɗin nan da ka duba da wajajen unguwar Lalle da abin da ya kai ka Tsamaye, duk har cikin Goronyo, sannan ya dawo nan wajen Birjingo ta Loka da Takakumi a kan hanyar zuwa Sabon Birni, sannan abin da ya kai ka Gudu da Illela da Gwadaba, duk mutane suna nan cikin tsoro. Wannan yana daga cikin dalilin da saka ga ana ta samun ƙarin matsalar yunwa, rashin abinci, saboda Jihar Sokoto kawai da Zamfara suna iya ciyar da Najeriya.
To bari na baka ka sha ka ɗan huta, saboda na ga ka koro bayani. Masu kallonmu, kada ku sha'afa, muna cikin wato shirin Ana Wata Ga Wata, wanda muke tattaunawa da mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Malam Yusuf Dingyadi. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallonmu, barkamu da dawowa. Yanzu kuma shirin zai daura. Idan yanzu ka riske mu a cikin wannan shiri, muna tattaunawa ne da mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Malam Yusuf Dingyadi, kan abubuwan da suke faruwa a tarayyar Najeriya, musamman a kan ɓangaren tsaro. Kuma kuna tare da shirin nan da ke zuwa muku, ko kuma sabon shiri daga gidan talabijin na Muhasa, wato Ana Wata Ga Wata. Malam Yusuf, barkamu da dawowa.
Barka ka Malam Aliyu.
Ka ɗebo bayanai, kuma bisa alƙiblar wannan shiri wanda muke ganin yana nemar da mafita da kuma abubuwan da ke faruwa da gayyato irin ku masana. Mu koma kan gwadaban shirin na kisan da aka yi wa shi wannan Yalo. Ya kake kallon yanzu, tunda har Allah ya sanya an samu nasara akan shi wannan Yalo? Kana ganin cewar akwai yiwuwa ta ƙarshen shi Bello Turji ya zo ƙarshe kenan ko yaya?
To mu fatan da muke, amma ina son ka sani, kamin kashe ɗan Bokolo Yalo an kashe Kacalla yahi 40, wanda operation na Fansan Yamma na sojojin Najeriya a ƙarƙashin jagorancin shi ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle da Chief of Defense Staff Christopher Musa da shi kan shi National Security Advisor Nuhu Ribadu suka asasa kuma suka hada aka tabbatar da shi. Kuma ina gaya maka, an kashe 'yan ta'adda har yaran Bokolo din, har an kashe 'yan ta'adda sun fi 400 ko 500. Wato matsalar yawa gare su, kuma ana ta recruiting. Yau za a kashe 10, a koma recruiting 30. Sannan matsalar talauci ta yi yawa. Waɗannan yaran da kake ganin ana sacewa, ana zuwa ana ba su orientation, su 'yan ta'adda suna ba su bindigogi, ana ba su abinci.
Kenan ba kawai ana
Ba maganar kacalla ɗaya ba ne. Kaga yanzu kamar shi Bello Turji, madamar Bello Turji na numfasawa, in ka kashe ɗan ta'adda 40 ko 50, mutumin Sokoto, mutumin Sabon Birni da Isa, ko mutumin Zurmi da Shinkafi, da mutumin wajajen Zurmi, ko mutumin me ake Jibiya da abin da ya kawo Safana, ba za su ga cewar kayi wata hikima ba. Amma yau an kashe shi a shugaban 'yan ta'addan da yanzu haka, tun lokacin da aka kashe mai gida na Yelo zuwa yanzu, ni na tabbatar da cewa Bello Turji, da an ɗauki matakai irin waɗanda tun farko aka tsara a yaƙin Fansan Yamma, hakika da an gaba ne. To amma matsala shine, kaga ana amfani da jiragen sama, ana amfani sau da yawa lokaci wurin kaɗa bom, sai kaga an kaɗa ma wasu unguwannin da ba san hawa sun sauka ba. Sannan sau da yawa kake ganin sojojin sama da sojojin ƙasa suna cikin operation, sai kaga kuma an dakatar da shi. Ni a tunanina, matakin da shi tun farko shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka akan yaƙi ta'addanci arewa maso yamma, da an bashi, da yanzu ba magana Bello Turji. To sai aka dawo kuma akwai magana gwamnonin nan.
Da yake shi shugaban ƙasa ne, wa isa ya dakatar da shi?
A ai ka san shawara, tunda akwai gwamnoni. Gwamnonin nan da kake gani, kaɗan suka ɗauki matakin da ya kamata, kaɗan ba su ɗauka ba. Misali, duk surutun da gwamnan Katsina ke yi, da ya yi aiki da ainihin surutun da yake ya yi action, da yanzu matsalar tsaro a jihar Katsina, musamman a local government da ke iya
sauƙi kuma bisa ƙoƙarin da yake samar da 'yan aikin sa kai.
Ai bai yiwuwa ka ce kana gwamna baka iya zama jihar ka, baka sa abin da jihar kake ciki ba, ka dogara ka cokan akan kana Abuja ko kana ina ana baka bayani. Na ɗaya ke da na biyu, duk kuɗaɗen da shugaban ƙasa ke, gwamnonin ba su taɓa samun kuɗaɗen da suka samu a irin lokacin gwamnatin Tinubu ba. Me zai hana su yi wannan? Sannan akwai matsalar mu ta kan iyakoki, boda. Ko kana so ko baka so, bodar mu, hanyoyin shigowar mu da iyaka da jamhuriyar Nijar sun zama wani mummunan haɗari da bala'i ga yankin mu, saboda 'yan ta'adda na yanzu misali Lakurawa ɗin nan a yankin Kebbi, kaga ba mu taɓa tunani ko sunan wani Lakurawa ba, amma da ranar tsaka shi gwamnan na Kebbi ya tashi ya ce Lakurawa ba za su koma shigowa Kebbi ba. Wanda ya sa abin da ya taka, sai gashi ko kwana 3 ba su yi ba, sun taya shi, sun je wasu ƙauyuka, sun kwashe shanu, sun kashe mutane.
Waɗansu abubuwa da gwamnoni nan ke yi ba sa yin sanaji da jami'an tsaro da su kansu masu madafun iko na tsaro. Yanzu me ya kawo matsalar rikicin gwamnan Zamfara da ministan tsaron shi, wanda kuma tsohon gwamnan ya gade shi? Idan har suna da buƙata ta gaskiya, idan har akwai neman abu, gwamna ya tashi ya ɗauki mutane da motoci ya je har ofishin ministan tsaro. Me yasa zai je ofishin minista Badaru? Ga ministan tsaro ɗan jiha, ka je ka zauna da shi, aje siyasa, aje komai, ko kuma a daina zage-zage a kafofin yaɗa labarai ana cin wa juna mutunci. Da Bello Matawalle da shi Dauda Lawal ba su da abin da ya fi masu ceto al'ummar jihar Zamfara. Sannan duk yadda mai rawa ka so rawa, in ba makaɗi bai jin daɗi. Don haka duk yadda shi ministan tsaron Bello Matawalle ke son abu, in har gwamna bai yadda ba, bai goyi baya ba, akwai matsala. Sannan shi ko duk yadda gwamnan ke ganin ya ci nasara akan waɗansu abubuwa, muddin jami'an soja ba sa taimakawa wajen tsaro, wajen taimaka ma 'yan sa kai, to akwai, saboda su sojoji suke dabarun yaƙi, su kuma ke da manyan makamai da za su iya tunkara. Sa'a ce wani lokaci Allah ke ba waɗannan 'yan sa kai, wani lokaci su yi musu kwanton ɓauna a kashe wasu 'yan ta'adda. Amma a dabarun yaƙi, dabarun kwanton ɓauna irin na soja, to gwamma a ce 'yan sa kai na Zamfara da na Katsina da na Sokoto suna haɗa kai da sojoji. Allah ya albarkace mu arewa maso yamma, muna da ministoci biyu na tsaro, to kamata mu yi aiki da su.
Duba da karatowar lokaci, a gurguje, an kashe shi wannan wato Bello, wato Yalo, kanin Bello Turji. Shin kana ganin cewar wannan kisan nashi zai iya sanyaya wa shi Bello Turji gwiwa ya dakata da ayyukan da yake yi ko yaya?
Wato akwai damuwa, an kashe maciji ba a sare masa kai ba. Muddin Bello Turji na raye, in an kashe irin ɗan bakolo 10 ko 20, Bello Turji zai koma tayar da wasu kacalla. Kacallolin nan suna da daba-daba. Kowace daba akwai training da za a yi wanda in wannan ya mutu wannan ya ansa. Wannan tsarin da suke bi, tsari na kamar kwamandojin yaƙi, dubaru ne da suke yi na sun san cewar suna cikin haɗari kan wani abu. Sannan babban matsalar da shi ake shi ne madamar gwamnoni ba su haɗa kai da gwamnatin tarayya kai tsaye, waɗannan ministocin na tsaro namu guda biyu ba, musamman shi ministan tsaron wanda yake ɗan jihar Zamfara ne. To muddin ba a haɗa kai ba, muddin ba a zauna aka aje siyasa, aka daina siyasantar da tsaro ba, to za mu yi ta haɗuwa da matsaloli, saboda 'yan ta'addan nan in sun tare ka ko za su garkuwa da kai, ba ruwansu dan PDP ko dan APC ko dan wacce jam'iyya kake. Sannan babu ruwansu da kana son Bello Matawalle ko kana son Dauda Lawal. Sannan babu ruwansu da Tinubu kake ko Atiku kake, kowa kake yi. Su biyan buƙatar su, su sace ka a biya kuɗin fansa, in babu a kashe ka. Wani lokaci ma za su buɗe mu mota wuta kamin ku fito. Wannan abu ana don haka ni Aliyu, muhimmin abin da na ga ya dace shine al'umma su ci gaba da addu'a, amma kuma a samu haɗin kai tsakanin gwamnoni. Waɗannan maƙudan biliyoyin da ake basu, su yi amfani da su, su haɗa kai domin a shawo kan wannan matsala. Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda, domin muddin Allah ya kawo ƙarshen ta, to mu za mu iya yin tafiye-tafiye, za mu iya noma, za mu iya kasuwanci, ba kamar yanzu ba.
To muna godiya, Malam Yusuf Dingyadi.
Masha Allah, ina godiya gare ka da kuma masu kallo da kuma kamfanin talabijin na Muhasa da suka bani wannan dama.
To masha Allah, masu kallo, a shirin Ana Wata Ga Wata kenan kuka saurara ko kuma kuka kalla daga gidan talabijin na Muhasa, wanda muka tattauna da Malam Yusuf Dingyadi. Ni Aliyu Musa Aliyu da na gabatar da wannan shiri nake ce muku tara wani makon domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Na barku lafiya.